Inda sojoji da suka kifar da gwamnatin farar hula a wannan ƙasa suka bayyana cewa nan da ba da jimawa ba hulɗar soji da suka cima da ƙasar Rasha za ta fara aiki. Wannan kwana zuwa ne bayan ziyarar da firaministan ƙasar ta Nijar Muhammad Ali Lamine Zeine ya jagoranta zuwa ƙasar Rasha. Ministan tsaron ƙasar Salifou Mody ya yi bayani dangane da ci gaban da aka samu kamar haka.
Les choses vont vite. Nous avions au préalable eu
Abubuwa na tafiya cikin gaugawa. A matakin farko mun samu damar yin ganawa da dama a birnin Yamai, mun kuma kammala shirin a nan Moscow. Nan kuma ba da jimawa ba, a cikin tsarin matakan ƙarfafa dakarunmu, ayyuka za su fara.
Le renforcement des capacités de nos forces, les activités vont démarrer.
Salifou Mody kenan, ministan tsaron ƙasar jamhuriyar Nijar. A Burkina Faso, gwamnatin sojan ƙasar ta sanar da murƙushe yunkurin juyin mulki, inda aka sanar da kama wasu daga cikin sojoji da wasu wakilan ƙungiyoyin fararen hula a wannan ƙasar. Ana zargin wasu daga cikin ƙasar haɗe da ƙungiyoyin fararen hula da ƙoƙarin haifar da rudani. Mai magana da yawun gwamnati ya tabbatar da kama sojoji da fararen hula da dama da ke da hannu a wannan yunkuri. Bincike na tafiya a kai biyo bayan kama Laftana Kanar Evrard Somda, tsohon babban hafsan tsaron ƙasar, da kuma Prosper Basole da ɗan kasuwa Muhammadu Bonkoungou da kuma wasu sojoji da dama a ƙasar ta Burkina Faso.
Wannan ƙungiyar ta SOCDB, inda hal iko bai taka mata burki ba, za ta zama cakule muna tafiyar ƙasa. Hanyar da muka kama yanzu wadda duk 'yan ƙasa ke gani ita ce alferi. To wannan ɗin da ka gani, shirin da suka kulla, munafucin da suka kulla, abin da suke nufi, wallahi za su mai da tafiya agogo baya. Sai dai mu mun shaida mu iko muna mun ana ta kira da 'yan ƙasa. Yau 'yan ƙasa ne suka taru suka kama ma wannan bayan Allah soshi akan dama suna mace, suka ga kama an banye musu da baibiya. Kuma hanyar da muka kama, turbar da muka ɗauka, alƙiblar da muka ɗauka, kuma duka 'yan ƙasa mafi yawan duk sun ga alferi ne ta soji na riƙon na soji. Da haka mu ci gaba da addu'a Allah ya kama musu. Mu ci gaba da addu'a kuma duk wani azzalumi, wani munafuki mai iya raba mu na ƙasa ko ya cakule mu na tafiyar ƙasa ko ta hanyar ƙabilanci ko wata hanya daban, duka Allah Ubangiji ya dagargaza aniyar shi, Allah ya maida mushi shirin shi. Amma iko in bai sa musu burki ba, za su zama sanadin yamucin ƙasa ga mai da agogo baya. Magana ce wannan talacizawa. Mun ga yadda aka fara duk lamuran demokrasiya, mun ga inda ake yau. Kenan muna daidai mu yi hange sanin gobe sai lillahi. Amma in ka ga abin da zai zame maka lahan, to Allah ya ce ka gude shi, ka gudu ne. Wannan mutane wallahi wallahi mu tashi tsayen ƙasa. Kun gane, ana takama akwai miliyarori an tarsuwa, kuma ba su ne ake wannan da muka sani. Me ka da suna, to an roshe jam'iyyoyi ne, yanzu ƙarƙashin ƙungiyar farar hula ake so a yi siyasa. To a dakantar da su, in ba a dakantar da su, wallahi aibin da za su kama ƙasa gaba ya kaɗanta ba. Don mutane na ba kumya ba tsoron Allah. Da su duk aka yi duk lalata ga kuma sannan ake gobe da an tungumo wani cikin waɗanda ba su a taɓa, su zaburo da sunan ƙungiya su ce ba su yarda ba. Suna jiran ko kuma in aka ya in ta yamuce su su fito su zaburo su taɓa su ce su amince. Kahin nan kuma in forum ɗin ga za a yi shi, suna sun haƙa, suna so su zo su jan hankalin da suka ma mutane, kulle-kullen da suke ta yi, duk wanda zai tafiya ya zo dan ko a yamuce forum kin ko kuma su zama abin da suke so za sa. Kayan miliyarorin su kare shi zama sun shirya su yi amfani da su su komo bisa iko. Kowa ya gane abin da suka ne, ba wata niyya ta alheri. Ba mu ga hujja wannan mutane. Ku tuna ma 'yan ƙasa da Allah, kuma yi doyo kaset ko bidiyo abin da suka ta faɗi a lokacin da aka yi juyin mulki. Duka ba su so ba, duka sun ba su so, kuma ba za su fata alheri ba a cikin wannan lamari. Kuma ba kumya ba, yahudanci na tsantsa cikin rayuwar nan. Don haka 'yan ƙasa mu kiyaye, wallahi mu kiyaye. In ƙasa ta zauna lafiya, mu duka da a cikin mun zauna lafiya. In ta yi daɗi, mu duka da a cikin jin daɗi za mu yi. Kuma mun hasashe, kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya kama ma waɗanga da suka Allah ya kaddare suka zama sanadi Na yau mu san meye ƙasar mu Nijar, yau mu san matsayinta a cikin duniya, yau mu san me muka tanada ƙarƙashin ƙasa. In ma alakwal an faɗa mana wani abu, wani abu ba mu san shi ba. Me yasa ba a yi amfani da arzikin mu ba aka bar mu cikin talauci? Me yasa mu aka ce mu na baya ne, kuma zahiri mu na baya ne, dan in ba tattalin ilimi ba tattalin lafiya, ba ka yi ƙarfin abincin bakinka, tabbata na ka tabbata ba ma talaka ba miskini. To Allah Ubangiji ya azam bisa hanya ta ya azam bisa hanya ta mafaka. Allah Ubangiji kuma mu ci gaba da roƙon shi, amma abin da duk muka iya kowa a nashi fanni, wallahi mu samu waɗanga burki. Kuma muna kira da ƙaninmu, babanmu, zumunmu, ɗan ko uwa ko ƙannanmu, yannanmu, wannan sojan da suka kama su haɗa kansu, su haɗa kansu, domin ana tabo ne, ana tabo ne. Kuma duk malamin da ke kama musu ko nawa za su bashi, wallahi ji tsoron Allah, domin suna alfahari da wannan ke miliyarori ke gare su kenan. In suka raba su ga masanan nan da suka roƙa ma Allah ƙasa, in za su roƙa musu su kuma ko ta wani fanni, kaga in suka dawo me suka shi ne ramuwar gayya, ɗiba takaici. Kuma raba ka da bayahude, in ka raba shi da dama hauni shi ka komowa, in ba dama ba hauni ta baya zai komo ko ta ƙasa. Jiya da za a yi ya cuta. Kun ga yadda ake taya da Yahudawan ke taya da duniyar. To ba Yahudan bakin mutum ya hi fari cuta. To Allah ya kare, Allah ya kare ƙasarmu, Allah ya kare mana wannan iko, Allah ya aza su su ba bisa duk hanya ta alheri. Allah ya haɗa kanunsu, haɗa kanu, domin su ana ta masifa a raba kanunsu. To Ubangijin Allah, kai abba ka an gaje baka kwana. To Allah ka kama muna, amma mun kiyaye da kanmu tukuna.
Da kaɗai ana mulki, amma abin da ya kamata ka sani, da mu da arewacin Najeriya muna da babban matsala ta yawantakewan aihuwa. Wannan ita ce Ummul ba'isa talauci da muke fama da shi. Sai ka ga mutum guda yana da yaya 20, yana da yaya 30. Amma duba ka gani a ƙasashen duniya na Laraba, yanzu Arabie Saoudite ita ce inda akwai Makka, inda akwai gida na Allah. To waɗannan mutanen da su ne Laraba, su ne aka yi a ƙasar su addini. Yau average ɗin yawantakewan yara bai kai uku ba, biyu ne da rabi. Kowace family tana da ya'ya biyu da rabi, ko a ce ma uku. Haka nan ne duk ƙasashen Laraba, duk ƙasashen Musulmi. Amma mu a iyali, a gida guda za ka iske 'ya'ya sun kai 10, su kai 20, su kai 30. To wannan shine mafarin talauci. Kuma abin da ya sa haka, mutane ba su da ilimi, ba mu yi karatu ba. Karatu shi yake sa mutum ya gane cewa yara in suka yi yawa mutum zai yi talauci. Yanzu duba high class ɗinmu, kamar jami'ai na ƙasa, ministrori ko manyan soji ko manyan ma'aikata, ka shiga gidajensu ba ka iske wani wanda yake da yaya 30. Alhali su ne masu kuɗi.
Ko shi yasa kwanan baya ka ja kunnen ministocin ka kada su yi aure?
Eh, shi ne nace musu kar su
Sun saurari wannan gargaɗin naka, ba wanda ya ƙara aure tun da kai magana?
Wanda ya ƙara aure kore shi nake kenan, ba za su iya ba.
Eh, da muka ji wannan muka ce shugaba da gaske yake dai koko dai?
A da gaskiya nake, duk ministan da ya
Amma gaskiya ne duk ministan kan yanzu bai sai aure ba?
A kore ko, wanda ya ƙara mai mata da yawa na ƙyale shi, amma wanda yake so ya ƙara ina kore shi.
Excellency, mun gode ƙwarai. Jama'a, kun saurari shugaba Muhammad Bazoum, shugaban jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin shugaban
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi masu tarin albarka, to wannan kaɗan daga cikin magungunan da tsohon shugaban ƙasa yake yi, wanda dukkanin magungunan nan suna nuna butulce ma addinin musulunci da mayar da al'ummar musulmi baya da hawa dokoki irin na kafurci waɗanda ba addinin musulunci ya zo da su ba. Kamar dai yadda kuka ji waƙa ga bakin mai ita, Hausa suka ce ya hi daɗi. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka yi juyin mulki a cikin wannan ƙasa. Saboda wannan bawa Allah da za ya kai wannan lokaci yana mulkin mutanen Nijar, to da Allah ɗaya sai irin taɓargazar da za shi ma mutanen Nijar wallahi. Amma Allah da ikonsa, Allah da iyawarsa, Sai ya kawo bayinsa na gari suka zo suka samu nasara, suka hamɓarar da wannan mulki, mulki na zalunci, mulki na kama karya, mulki na turawan mulkin mallaka, wanda yanzu su kansu turawan yau yau ɗin nan Macron ya yi bayani akai, ya hito a manema labarai ya nuna musu ya kamata Faransa fa kowa ya tashi tsaye ya zan aihuwa. Saboda mi? Saboda an hango cewa akwai ma'aikacin ne wa'anda mutanen da sun ka kai matsayin da za su yi ritaya su zamna su huta sun tsuha, amma babu matasa masu mayewa a gurbinsu. Saboda haka dole za su tashi yanzu aihuwar tan da suka ɓadda, dole za su komo su ci gaba da aihuwa. To kaga wannan kenan ya nuna cewa sun fahimci cewa nan da wasu lokuta mutanen da ke nan cikin Afirka suna aihuwa, wallahi ko da a hito da ɗaiɗai da ɗaiɗai na abuga, sun san ba za su yi ma wa'annan mutane ba. Ai sun ji wadda Putin ya ce a kwanan baya, ya ce ya kamata nan gaba kowace mace ta Rasha ta aihu ɗan ɗa shida ko ɗan ɗa bakwai. Wai duka yanzu na suka gano muhimmancin aihuwa da Allah maɗaukakin sarki ya ce kuma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. ‘Yan uwana musulmi, cewa ka a aihu, a kame aihuwa, a yi allura ko a sha magani ko a sa wata roba cikin damce ko a sa wata munduwa ga makoshin ma'aihuwa don da a aihu, kamar ka yarda ne a kashe ‘ya'ya. Shi ko Allah maɗaukakin sarki bai yarda ba a ƙi aihuwa wai saboda tsoron talauci, kamar da shi tsohon shugaban ƙasa ya ce. Ba ni na nace ba, ku koma a cikin Alƙur'ani, Suratul Isra'i aya na 31, Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "La taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira." Allah maɗaukakin sarki yake cewa a cikin wannan aya: "Wala taqtulu auladakum", kar ku kashe ƴaƴanku, kar ku hana matanku aihuwa, khashyata imlaqi, dan jin tsoron talauci. To kaga shi ko ya ce shi ga kawo talauci kenan, kaga yana faɗa da wannan aya ta Alƙur'ani. Nahanu narzuquhum wa iyyakum, Allah ya ce mu za mu azurta ku, mu za mu azurta su da ku gaba ɗaya. Inna qatlahum kana khit'an kabira, kashe rai ko hana mace ta aihu dan jin tsoron talauci wani irin zunubi na mai girma, inji Allah madaukakin sarki. Suratul Isra'i aya na 31. Ku koma can cikin Suratul An'am aya na 151, Allah ya ce: "Wala taqtalu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum." Kar ku kashe ƴaƴanku, kar ku hana ma matanku aihuwa dan jin tsoron talauci, saboda nahnu narzuqukum, muke azurta ku, wa iyyahum, da su gaba ɗaya. Saboda girman Allah, cewa ka a aihu ko kuma aihuwa na kawo wa talauci ya ci karo da wannan ayoyi na Alƙur'ani ko bai ci karo ba? Ƴan uwana musulmi, sai ku yi kanku adalci. Ku koma cikin hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi yana a Sunan Abu Dawud hadisi na 2050, yana Sunan Ibn Hibban hadisi na 465, yana a Musnad al-Imam Ahmad hadisi na 12613, yana a cikin Sunan Nasa'i, Sunan al-Kubra, hadisi na 5323. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce ma al'ummarsa: "Tazawwajal wududu al-wuludu fa inni mukathir bikum al-umam yawm al-qiyamah." Ku auri mata masu nuna soyayya, masu yawan aihuwa, saboda mi? Ni za ni yi alfahari da yawan ku a ina alkiyama. In mutum ya zaka ya ce ka a aihu, saboda girman Allah, ya ci karo da waɗannan magunguna ko bai ci karo ba? Hadisin da ke cikin Sunan Abu Dawud, hadisin nan na 2050 daidai, bawa Allah ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce: "Inni asabtu imra'atan zata hasabi wa jamali wa innaha la talid, afa atazawwajaha?" Yace ma Annabi: "Na ga mace ma'abuciya dangantaka, musulma mai kyau, amma fa ba ta aihuwa, shin zai iya aurenta?" Manzo sallallahu alaihi wasallam ce: "La." Yace: "Kaka aure ta." Ya ƙara komowa wata rana kashi na biyu, Annabi ya ce masa: "La." Ya ƙara komowa kashi na uku, Annabi ya ce masa: "La." Wata ruwaya aka ce da ya dawo kashi na huɗu, sai Annabi ya ce: "Kai, tazawwajal wuludu alwududu fa inni mukasiru bikum al anbiya a yawmal qiyama." Ku aure mata masu nuna soyayya, masu yawa aihuwa kamar kajin gona, domin zani yi alfahari wa annabawa da yawan ku a ina alkiyama. Saboda girman Allah, in mutum ya zaka ya ce ka a aihu, yana ya ci karo da wa'annan hadisai da ayoyi na Alkur'ani ko bai ci karo ba? Shi yasa wa'annan mutane da kuke ganin azzaluman mutane 'yan tarayya, wallahi duk abin da suke akan shi kafirci ne. Duk abin da suke akan shi da abin da suke so su rikidar da ƙasar Nijar da abin da suke so su mayar da ƙasar Nijar, wallahi bisa ga turba ta kafirci.
Sun mai da addinin Musulunci baya, sun mai da al'ummar Musulmi baya. Allah maɗaukakin sarki da ikonsa da rahamarsa ya juye musu mulki. Ga su da ransu ana yi ba da su ba, ga su da ransu sun gudu sun bar ƙasar Nijar. Kuma insha Allahu za a kamo ku, a kawo ku cikin Nijar, a hukunta ku, a yi muku mummunan hukunci akan zaluncin da kuka yi ma al'ummar Nijar da ƙasar Nijar gaba ɗaya. Ku waɗanda kuka tsere kuka koma ƙasar Faransa da waɗanda suke nan cikin Najeriya, wallahi da izinin Allah sai an kamo ku, kuma sai an hukunta ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.